Masu kallo, barkamu da dawowa. Kuna kallon tattaunawa da muke da fitaccen jarumi Isa A. Isa, wanda aka fi sani da Halifa. Allah ya kawo ɗaukaka wanda kuma har yanzu tana nan tana binka. Tauraron ka duk inda ka shiga yana haske, mutane suna begen su ganka, su yi mu'amala da kai. Ba ma waɗanda suke fagen a wajen masana'antar ba, har na ciki. To, bayan nasarorin da ka samu, yaya mu'amalarka ta kasance da kai da kuma ahalin gidanku? Ganin cewa yau a Isan da suke nasu ne yana nema i zama na wasu a waje. Yaya al'amarin ya kasance?
To, alhamdulillah, wannan ɗaukaka da ta same ni, farko gida ba su sani ba ma na fara.
Kwata-kwata.
Eh, sun san dai ina zuwa gurin yan fim rahazal haka, inda kamar yadda na gaya ma Dabo. Ba su san na fara shiga an ɗauke ni a kyamara har an sa ni a kaset duniya tana gani ba. Daga Legas aka yi wa mahaifiyata waya, aka ce, "A'a, fim kaza wane ne?" Ita bata sani ba ma. Ta duba ta gani. Hankalinta ya tashi, ranta ya ɓaci, ta kira ni. Ta ce dan me? Ta yi faɗa ban gaya mata ba. Na ce ta yi haƙuri, na yi tsoron kar ta hana ni ne. Ta ce a'a, me zai sa in hana ka? Ai Hausa fim sana'a ce. Dan ka yi ba wani abu ne. Ta bani goyon baya 100%, na bata haƙuri dai da sauransu.
Aka warware.
Aka warware. Na zo kuma na zama abin da na zama. Ina ɗaya daga wanda yanzu a family ɗinmu. Da yake mu iyayenmu asali kakanninmu ba Hausawa ba ne, Larabawa ne.
Allahu akbar.
Amma mahaifiyata Kano aka haife ta, mahaifina a Kano aka haife shi, ni ma a Kano aka haife ni, duk 'yan uwana a Kano aka haife su. Mun zama 'yan Kano. So a cikin family ɗinmu ina ɗaya ga wanda in ka nuna za a ce wannan wane ne. Na yi fice a cikinsu.
Masha Allah.
Sunana ya fita sosai. Suna kuma alfahari da wannan.
Wato kai a cikin dangin dai ka zama to ɗaya daga cikin fitulu wanda gaba ɗaya da an haska an san daga ina ne aka fito.
Gaskiya ne.
Musamman ma kuma da kake bayani na gan cewa tsatsan ku tsatsan Laraba ne.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, kana ganin cewa wannan nasarorin da aka samu a can da kuma wanda kake kan samu, kana ganin za a iya cewa sun samo asali ne sakamakon albarka da goyon baya da aka sa?
da iyaye suka samu. Gaskiya ne. Ka san Allah ya sanar da annabi ya gaya mana cewar mu bi uwa, mu bi uwa, sallallahu alaihi wasallam, mu bi uwa, mu bi uwa, mu bi uwa, sannan mu bi uba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To duk lokacin da iyayenka suka sa ma albarka abu, wallahi ko abun nan mara kyau ne, Allah ba ruwansa. Zai yadda ya amsa.
Gaskiya ne.
Iyayenka. Shi yasa ake so ko da yaushe ka dinga kyautata musu. To muna ganin kyautata musu ɗin da muke, wallahi abin da yake tafi da mu kenan a yanzu.
To Allah ya sa mu dace.
Amin da Amin, shine addu'ar kenan.
Allah kuma ya raba mu da su lafiya. Lokacin da ka taso ka tsira da ƙyar a gidan nuna fina-finai wato silima, guguwar masu shirya fina-finai ta yiwo kanka, inda kusan kamfanonuwa ɗaiɗaiku ne waɗanda ba su nemi su yi yarjejeniya ka shiga aikin fina-finai da su ba. Ya aka yi wannan lokacin da kake wannan gumurzu, sannan kuma a wannan lokacin fina-finai nawa ka yi a ɗan tsakani?
Ai a wannan lokutan da yake muna ɗaya daga jarumai yara wanda kuma ake yayi a lokacin. Akasari duk wani kamfani da ka sani, irin su Ibrahimawa, irin su Mandawari, irin su Sarauniya ɗin, irin su Dukku Product, ga su nan dai HRB, ba kamfanin da bai kira ni neman fim ba.
Ba a leƙa ba.
Kamfaninnika da suke waje, Kaduna ne, Sokoto, wallahi na Jos Ba inda ba su kira ni ne musu fim ba a lokacin.
Na Jos da sauran gurare.
Dan ba na mantawa akwai wani yaro da muna duk fim nai sai ya rubuta, duk fim nai sai ya rubuta. Wallahi shekara 15 da suka wuce na yi fim sun fi 100.
Sun fi 100.
Wallahi sun fi 100.
To a ciki wanne ne fitacce wanda ya fi kwanta maka a rai bayan wannan wanda aka jama'a suka san ka sunan naka na Halifa Ibika?
Yawwa.
Bayan shi wanne ne ka ga cewa jama'a suna yawan yi maka magana, ko kuma kai lokacin da kuke gudanar da shi ya zauna a ranka kuma baka manta da shi ba?
To gaskiya kaga akwai irin su fim ɗin nan Laila.
Laila.
Eh.
Na kamfanin
Na kamfanin Ishak Sidi Ishak.
To.
Shi yayi directing, shi ne abin nan da sauransu. Sannan akwai wani fim, Kalas.
Kalas.
Wannan Kalas ya ba mutane sha'awa, ana son shi.
Masha Allah.
Yawwa. Sannan banda Kalas akwai kuma Koma Kan Mashekiya.
To.
Shi ma fim.
Fim ne kamar 'yan Nigerian film ne suka yi producing ɗinsa.
Eh, aka haɗa.
Aka yi na Hausa fim. Wannan kuma kan masheƙiya. Ga su irin su Ha'inci, su Aƙida, su Haɗaka, su kai ina lissafa ma wasu na san su, wasu duk sun manta saboda yanzu girma ya fara zuwa mun abin ƙwaƙwalwa ta yi yawa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka tara 'ya'ya.
Lokacin fina-finanka yawanci sun fi ta'allaka a kan kamar wasu na soyayya, wasu kuma kamar rigingimun cikin gida, inda kake ɗaukan wasu ɓangare kamar na role ɗin da ake tausayi ko wanda aka ƙuntata ko yake abun nan. Me yasa ba ka ƙoƙarin ko kuma ba ka yi ƙoƙarin ka fito a wasu rawa da za ka iya taka kamar a na boss da sauran gurare ba ko kuma na ban dariya?
So ai akwai wani fim bana mantawa na Baba Ƙarami ne. In ka ga role ɗin da na taka a Boss na fito da ni da marigayi Rabilu Musa Ibro ne.
A Boss ɗin. Allah ji kansa da rahama.
Ka ji sunan fim ɗin nan, sunan fim ɗin ya kwanta min. Kashe Hanya.
Kashe Hanya.
Baba Ƙarami shi ya producing ɗin fim ɗin, a Boss na fito. Ni dilan cocaine ne, Ibro dilan cocaine ne. In ka ga character ɗita ma na canja character ɗita, ba za ka ce ni ba ne.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Masha Allah.
Banda soyayya da ake fitowa ko kuma na tausayi, ana taɓa irin wannan ɓangaren.
To ka cika yanzu ka tumbatsa har kai ma ka yi kamfanin kanka. Zuwa yanzu kamfanin naka ya shirya fina-finai kamar guda nawa?
Alhamdulillah, kamfanina yana da rijista daga federal. Ina da corporate. Kamfanina ya shirya filafilai kamar uku zuwa huɗu a yanayin da muke ciki ne yanzu.
A yanzu.
Eh.
Kwanaki ka shirya wasu fim wanda ya danganci kamar na siyasa. Shin kana karɓar kwangila ne daga waje na shirya fina-finan ilmantarwa da wasu abubuwa, ko kuma a'a kawai kana fina-finai ne irin wanda iya kasuwa za a kai su wa'innan ba da sunan kamfaninka sukan fita ba?
Eh, duk da sunan kamfanina ne, kuma wannan da kake gani ya ɓangarci siyasa.
To.
Tarihi ne na wani gwamna wanda ba sai na ambaci sunansa ba. Kuma duk abin da ya faru a cikin fim ɗin haka ne a fim ɗin. Kuma fim ɗin sai ya zamanto in ba ce ma aka yi wannan gwamna wane ba ne, ba lallai ka gane ba. Amma fim ne ba cewa aka yi in yi ba, ni ne creating ɗinsa, ni na yi shi. Kuma yana nan zai fito ma, dan bai fito ba, Wata Alƙarya.
Wata Alƙarya kenan.
Yawwa. Dan kafin shi na yi wani fim Jika Koɗa. Dan ya fita kasuwa, mutane sun so shi kuma suna ta yabansa. Har yanzu ana yi min waya akan Jika Koɗa.
Masha Allah. Masha Allah.
Wallahi. Sannan akwai irin su wannan Haɗaka. Shi ma ni ne producing ɗinsa, fim ɗina ne. Akwai Tuntuɓe, shi ma ni ne producing ɗinsa, duk kamfanina ne. Kaga kuwa an samu ci gaba.
An samu ci gaba matuƙa. To bayan wannan za a iya cewa kana ɗaya daga cikin matasan da suke wannan masana'anta waɗanda suke haɗa harkoki da yawa.
Sosai.
Saboda 'yan kwanakin baya an ga ka ɗauke ƙafa, kuma sai a je ka yau kana waccan ƙasa, gobe kana waccan ƙasa, kana wannan ƙasa wurin kasuwanci. Kuma 'yan kallo na ƙishin fina-finanka. Me yasa ka ɗauki wannan turbar?
Eh to alhamdulillahi, duk dai akan tafiyar harkar fim ce muka samu wannan achieving ɗin.
To.
Dalili kaga yanzu ina da katafaren kanti da na buɗe boutique a nan titin Zoo Road.
To. Na sai da kayayyaki kenan.
Na sai da kayayyaki. To shine wata ran zaka ji ni ina India, zaka ji ni Dubai, zaka ji ni China. Shi isa ban fiye zama a Najeriya ba.
Saboda ɗaya.
Akasari idan na kawo kayan ma, da yake boutique ɗin ba zai yi a ce duk boutique ɗin zaka ba wa kaya ba.
To.
Ina raba wa 'yan kasuwa kaya.
To.
Kuma ni ban fiye zama a Kano ba ma yanzu sosai. Kaduna, Abuja. Nan rayuwata take tafiya.
To ya harkar fim ɗin, kana nufin kenan za ka yi mana adabo ne a ciki a tafi, ko kuma a'a haka dai za a dinga ɗan gurgura ana yi?
Ina, ai harkar fim in ka ce za ka yi mata adabo ba za ka iya ba. Duk ɗan fim wanda yake cikin fim in ka ji ya ce ya daina fim, wallahi daina yi tai da shi.
Eh. Ba a fita kenan.
Ba a fita. Tana da shiga rai. Dan na
To me yake janyowa take shiga rai?
dalilin da yasa take janyo ta shiga rai.
Eh.
Tsakanin da Allah, duk lokacin da kake kallon wani ɗan uwanka ko ƴar uwarka artist suna a TV haka ko African Magic ko kuma Arewa 24 ɗin nan da kuke yanzu, kaga Arewa 24 ɗin nan kun riga kun yi dominating ɗin komai na Hausa. Wallahi mutane suna yaba muku filafilai da kuke sawa masu kyau kuke sawa, wanda yake ba kowane gidan talabijin ba ne yake ƙoƙarin da kuke a yanzu.
Masha Allah.
To irin wannan ni ina yawan kallon Arewa 24 dan 'ya'yana ma yanzu kullum "Baba Arewa, Arewa, Arewa." Za ka ga kuna sa filafilai, in na zauna ina kallo ko ke kin zauna kina kallo, za ki dinga jin daɗi, ke ma fa wata ran ke ce a cikin nan.
Masha Allah.
To shi yasa yana da shiga rai, baya fita daga zuciyar mutum.
To alhamdulillah.
Shi yasa ba zan iya barinsa ba. Ina yi da zan yi da kuɗina, zan yi da jikina da komai da komai. Dan kamar yadda nake gaya ma wannan fim ɗin Wata Alƙarya, na kashe kuɗi over 9 miliyan.
Sama da naira miliyan 9.
Miliyan 9 a wannan fim ɗin. Saboda fim ne da aka yi shi, ba a taɓa yin fim wanda aka yi shi a gidan gwamnati, gidan gwamnati na gaske kamar wannan fim ɗin ba.
Sosai.
Eh, gidan gwamnati ne, falon gwamna ne, ofis ɗin gwamna ne, motocin gwamna ne da yake duk haka aka yi fim ɗin.
Lalle ya zo da abin da ba a saba gani ba matuƙa.
Yawwa, Da yawa.
Masu kallo, kuna kallon tattauna da muke da fitaccen jarumi kuma mashirin fina-finai kuma kasurgumin ɗan kasuwa, wato Isa A. Isa, wanda aka fi sani da Halifa. Za mu ɗan je hutu, da zarar mun dawo za mu ɗora.